Da ɗai bai dace da Ubangiji ba an yattakiza walada, a ce wai yana da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi, ya me Allah zai da ɗa bayan duk halittun sammai da ƙasai gaba ɗayansu ba wani a sama ko a ƙasa illa atir rahmani abda, face sai ya zo wa Allah yana bawa. To me zai yi da ɗa? Saboda haka ba abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai da ɗa, domin ɗa ai dama alama ce ta rauni. Alama ce ta rauni, wato idan ka gaza ya tallafe ka, in baka nan ya fance ka, ai shine kawai ma'anar ɗa. To shi kuma Allah subhanahu wataala shine huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine annabi ya ce antal awwalu falaysa qablaka shay, wal akhiru wa laysa ba'daka shay, waz zahiru wa laysa fawqaka shay, wal batinu wa laysa dunaka shay. Shine farau wanda kafinsa babu wani, kuma shine ƙarau wanda ƙarshensa ba shi da ƙarau. Saboda haka kaga ba abin da zai yi da ɗa kenan, subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya ce wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Nasara kuma su ma saboda ta'addanci suka ce ai Almasihu Isa dan Maryam shi ma wai Allah ne. Kuma shi Almasihu ana ce masa Almasihu kamar yadda mun yi bayani tun a tafsirin muna cikin suratu Ali Imran. Ana ce masa Almasihu, kuma shi ma Dujal sunansa Almasihu. To amma menene bambancin Almasihu na Annabi Isa da Almasihu na Dajjal? Malamai suka ce shi Almasihu Isa ɗan Maryam kenan, masihul baraka, saboda zai yada albarka. Duk inda ya taka to albarka ta sauka. Duk abin da ya shafa to ya shafa masa albarka. Shi kuma Dajjal masihu dalala ne. Shi kuma sharri yake yada, duk inda ya sauka to sharri ya sauka. Duk inda ya shafa to ya shafa sharri. Saboda haka wannan shine wannan wato masihul baraka, wancan kuma masihul halaka ko masihul dalala. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim. Wannan abin da suke faɗi ba su da wata hujja akai. Magana ce kawai suke yi da bakunansu. Magana ce kawai suke yi ta shaci faɗi, ta ƙarya, ta ƙirƙira, ta molanka, wanda ba su da wata hujja akai. Shi yasa ma Allah ya jefa tufka da warwara cikin maganganunsu. Shi yasa yanzu da zaka ɗauki Bible, ka bibiyi Bible da kyau, kullum kaga a cikin editing ake na Bible. Da zaka kawo nuskar Bible guda 10 zaka ga duk sun saba. Abin da yake nan ba shine a nan ba, abin da yake can ba shine. Kullum a cikin canje-canje suke, saboda su ɓoye tufka da warwarar da ke ciki. Amma duk da haka ba za su iya ba har abada. Shi yasa da zaka kawo Bible sai kaga a nan a ce shi Allah ne, can a ce shi dan Allah ne, can kuma a ce shi manzan Allah ne. Haka suke ta wannan kwamacalar, suke ta wannan da na Larabci, da na Turanci, da na Hausa, duk in ka ɗauka sai ka samu wannan kwamacalar a ciki. Wani wajen a ce shi Allah ne, wani wajen a ce shi dan Allah ne, wani wajen a ce shi manzo ne. Sannan kuma ka ce shi Allah ne ko shi dan Allah ne, kuma ka ce an kashe shi. To wannan da Allah wani irin magana ce? Ka ce shi Allah ne, kuma wani wurin kun ce shi dan Allah ne, kuma kun ce kuma an kashe shi. To yanzu in shi dan Allah ne, sai Allah yana gani a kashe ɗansa? Kuma kun ce Allah nan shi yake riƙe da komai, shi yake riƙe da kowa. Kaga ai babu tufka da warwarar da tafi wannan. Shi yasa akwai wata abin nan, Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin wato Hidayatul Hayara fi ajubatil Yahudi wan Nasara, wato ya musu tambayoyi kala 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 a cikin wannan littafin, da kuma Ibnu Taymiyyah cikin Aljawabus Sahih liman baddala dinal Masih, wato wanda sai da ya fara rubuta nasa Aljawabus Sahih, daga wannan ne kuma shi malam Ibnu Qayyim ya rubuta Hidayatul Hayara fi ajubatil Yahudi wan Nasara. Sun musu tambayoyi, tambayoyi ne kala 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 na ilimi kuma na hankali, sun fi 1000, wanda ba wata amsa, ba wani wanda ya isa ya ba da amsa akai. Amma abin da zai baka mamaki, shi Ibn Taymiyyah Bible ya ɗauka, zai ce a sura kaza aya kaza sun ce kaza, a sura kaza aya kaza sun ce kaza. Yau in ka zo ka ɗauki Bible kana bin wa'annan surorin duk sai ka ga abun babu shi, wanda zai nuna maka tsananin yadda ake mai canja abun.
Shi ma an ka ɗauki na Ibnul Qayyim cikin Hidayatul Hayara, abubuwan da ya ta faɗi, yau in ka zo ka ɗauki Bible kana duba, ya ga duk abin ya je ya jirkice. Kaga kenan kullun cikin jirkita abin ake, ana canja shi saboda ba gaskiya, sabanin Alkur'ani mai girma. Shi yasa Allah ya ce walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da ba Allah ne ya saukar da shi ba, to da an samu tufka da warwara mai yawa. Yanzu wannan da suka tayar da shi daga littafin Allah, suka jirkita yi da son zuciyarsu, ya tashi daga littafin Allah ya koma wani kawai littafi na son zuciyar wasu. Kaga ai tufka da warwara, nan a ce kaza, can a ce kaza, nan a ce kaza. Duk inda kaga an ce manzo ne na Allah ko bawa ne na Allah, to wannan shine asalin Bible, shine asalin Injila. Duk inda kaji ana maganar cewa a ɗan Allah ko Allah ne, to dama wannan yana cikin son zuciyar da aka zo aka lallabo aka shigar ciki. To amma Alkur'ani yanzu kwanan nan suka samu wani abu suka makale, wanda suke ganin wai sun samu makamin da za su kalubalanci Alkur'ani. Ai an ce babu tufka da warwara a cikinsa, ai an ce menene menene. Suka dinga yayata wannan da'awar akan wata aya da suka samu a cikin Suratul Ahzab. Amma malam, abin da zai baka mamaki, bayan sun gama tattara wannan shubuhar, sun kalubalanci musulmi wai za su kawo tufka da warwara a cikin Alkur'ani, a cikin minti 1 aka ba su amsa. Wallahi tallahi, a cikin minti 1 aka ba su amsa, kuma suka yadda cewa an ba su amsa gamsasshiya. Wani bagwari ne wanda shi ba ma wani gane larabci yake bai je ya ɗauko wata aya ya kankan mota yake ta yaɗa cewa ai yanzu kan sun samu makami, an ce menene menene, wane ne ba wane ne ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, da Allah ta'ala ya ce ba wani mutum da aka taɓa sanya mai zukata biyu a cikinsa. Sai suka ce wai sun gano wai akwai ai ana iya samun mutum da zukata biyu a cikinsa. To yaya kenan? Sai suka ce a yanzu mace lokacin da take da juna biyu, ai zukata biyu ne a cikinta, ga nata zuciyar, ga na jaririn da ke cikinta. Saboda haka kenan kaga an samu zukata biyu kenan. Yanzu a nan an samu wannan ɗin Alkur'ani. Sai aka ce ai Qur'ani cewa ai li rajulin. To sai ku koma kamus ku ga me kalmar rajul take nufi. Kun gane ai me kalmar rajul take nufi? Kalmar rajul fa abin da take nufi man. Kaga ai man daban, woman daban. Shi Qur'ani man yace. To ko namiji yana ɗaukan ciki? Kenan Qur'ani yana nan a yanda yake. Ce ku ne ba ku fahimce shi yasa shi Qur'ani duk kalmar da kaga yayi amfani da ita ya sa ta anan, to kana cire ta ka canja masa. Domin duk wata kalma da zaka kawo ba za ta ba da irin wannan ma'anar ba. Ce Qur'ani da cewa yayi ma ja'alallahu li basharin, kalmar bashar ana nufin mutum. Kaga mutum kuma zai gaskatu akan mace, zai gaskatu akan namiji, ko ba haka ba? Zai gaskatu akan yaro, zai gaskatu akan babba. Amma rajul baya gaskatuwa sai akan namiji. Saboda haka Qur'ani yana nan, kuma suka tashi wato ba nauyi, an ji kunya. Saboda haka ba za ka samu ikhtilaf a cikin Alkur'ani ba, ba za ka samu a faɗi wani abu wanda ba shi ya dace a faɗi a nan ba, ko a ce kaza ba shi ya kamata a ce ya zo. Duk inda kaga an sanya wata kalma haka take, kuma babu tufka da warwara, sai dai mutum mun da bai gane bai ɗauka kamar ai tufka da warwara ne. Shi yasa ma Malam Shankiti ya rubuta Daf'u Ihamil Idtirab fi Ayatil Kitab, wanda yana cikin littattafa mafi tsada, Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab. Wato wani ya ga cewa kamar nan an ce kaza, nan an ce kaza, ai sun ci karo da juna. An ce mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar rai, an ce mala'iku su suke ɗaukar rai, an ce Allah shi ke karɓar rai. Ta yi wani ya ga to ai wannan kamar ya ci karo da juna. To wanne za mu ɗauka? Za mu ɗauka Allah ne yake karɓar rai, ko za mu ɗauka mala'ikan mutuwan ne da aka ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum, ko za mu ɗauka Allah ne da ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, ko kuma dai za mu ɗauki da Allah ya ce tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritu, mala'iku sai su zo su karɓi rai.
A in aka ce Allah, ai Allah shi ke bada umarni, shi mala'ikan mutuwan ba Allah bane ya naɗa shi? Saboda kan aka ce Allah ne ya ɗauki rai, shikenan, so shi ya naɗa mala'ikan mutuwa. In aka ce kuma mala'ikan mutuwa ne, saboda shi Allah ya naɗa ya wakilta yana karɓar rai. In aka ce mala'iku ne kuma, ai saboda ba shi kaɗai yake zuwa ba, yana zuwa cikin rakiyar mala'iku. Kaga shikenan, zance yana nan a yanda yake, sai dai wani ne ya samu waham. Shi yasa aka ce dab'u ihamil littira, wato wani ne ya samu karkacewar fahimta ko ya samu rudin fahimta, sai ya ga abin ya ce to ai wannan ya ci karo da juna. La, ba cin karo ba, kana samun ma'abauta ilimi sai su saka a haske. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan zantuka ne da suke na kirkira na ƙarya da bakunan su, shi yasa tukka da warwara ta yawa a ciki.